Kamar kullum, yau za mu fara ne da tambayoyi. Tambaya ta farko tambaya ce wadda wata ‘yar uwa musulmi ta rubuto, to amma ta cika takarda cike da rubutu wanda aka yi typing. Tambayar tana da tsawo ƙwarai, sai dai zan yi ƙoƙari in takaita abin da ke cikin tambayar. A cikin takardarta ta rubuta cewa ita mata aure ce, tana zaune tare da mijinta. Sai aka wayi gari mijin yana so ya ƙara aure, ita ko ba ta son ƙarin auren nan. Ji take ba daɗi iya matuƙa, abin nan da mata ke ganin gwamma mutuwa da kishiya ko? To tana jin zafi matuƙa, don haka ta nemi addu'o'i dai ta gaba su yi idan bai kuskure ba. Sa'an nan sai ta koma mabokaye. Duk inda ta shiga sai a ce mata dai auren nan muƙaddari ne, sai an yi shi. Duk inda ta shiga a ce muƙaddari ne, har ta kai ga wani wanda ya ce to lalle auren nan muƙaddari ne, amma akwai hanya ta hana faruwar shi. Wannan hanya kaɗai ce za a iya bi ya zan auren bai yiwu ba. Hanya ta farko shine a kashe yarinyar. Idan aka kashe ta, kaga shi kenan ba labarin aure ko? Hatta da kuma sai ta ga cewa za ta akwai fa matsala, jinin waccan yarinyar zai dawo kanta ko? Ta ga dai nawan ya yi mata yawa, sai ta canza shawara, ta ce dai bata yarda ba. Aka ce to a kashe mijin. Ta ga cewa a kashe mijin kuma ta ce a ba ta so a kashe mata miji. Aka ce to sai dai a kashe yarinyar, tunda ba ki so a kashe miji. Ta ce ko an kashe ta zai tafi ya nema wata ne. Don haka tsugunne ba ta ƙare ba ko? Sai aka ce to akwai wata hanya a talautar da shi, ai sai da abin hannu ake aure. Sai ta ce wannan ta yi daidai. Don haka aka shiga shirye-shirye na tsafe-tsafe na a talautar da shi. Da yana da rufin asiri sosai, to amma sai aka zo aka yi sihiri, aka yi ƙulle-ƙulle, har aka waye gari bai da komi. Ta ce yanzu haka akwai bashi ma bisa kai ne na kuɗaɗe wajen naira 850,000. Bankin duka jari ne ya ƙare. Ko yaron ci kuɗi ya haɗa ya je ya yi sana'ar, zai bar gari ya tai Legas, ya je Kwatano, amma ko da zai dawowa da ya shigo sai a yi hasara. Maimakon riba ko uwa ba a mayarwa, hasara ake yi. Daga ƙarshe kuma dai buƙata ba ta biya ba, cikin wannan yanayin ya je ya auri yarinyar. Bayan ya auri yarinyar kuma ya gano cewa lalle dai akwai abin da aka yi mishi. Ta ce ko ya zo ya tambaye ta me ta yi mai, sai ta yi ta rantsuwa da Allah ta ce ba ta yi mai komi ba. Ya ce shi kuma yana ji ga jikin shi ya gano cewa ai mishi wani sihiri ne. Ba mamaki Allah ya gwada mishi cikin bacci ko? To haka aka ci gaba da tafiya, tana ɓoyewa. To talauci ya kai talauci, wannan azumin mata ce so biyu suka aza abinci. Sauran lokuta dukka makwabta suke ba su abin buɗe baki da abin sahur.
To sai ta koma domin a kare sihiri, ta tarar da malamin ya mutu. Ko da ke in ce bokan ya mutu ko? To menene hukuncinta? Takarda ce aka cika da rubutu mai tsawo. Na so yanzu da takardar, to na manta da ita. To amma na karanta abin da ke cikin takardar. To kun ga wannan yana karantar da mu matsalolin da muke amfani muke fama da su a wannan zamanin. Rashin imani da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yarda da shi. Bai da kyau, kuma laifi ne babba ƙoƙarin hana aure. Laifi ne babba mai matuƙar girma. Mace ko ‘yan uwanta ko wasu dangi ko wasu abokananta su yi tsaye suna ƙoƙari suna shige da fice wajen hana aure. Wallahi aure Allah ba ma cikin hadisi ya bashi ba, cikin Ƙur'ani ya ambace shi ko? Kuma da zai fara ya ce biyu, ko ba da biyu ya fara ba, uku uku, huɗu huɗu, wa in khiftum Allah ta'adilu fawahida, in kun na tsoron ba ku iya adalci to ku tsaya ga ɗaya. Wanda duk yake ganin cewa bai dace namiji ya aure mace biyu ba, to ya yarda. Babu malamin da ya isa ya wanke shi, wallahi ya yarda. Wanda duk ke ganin haka, wanda duk ke ji eh ya halatta amma yana ganin laifin don me aka yi, to ya aikata mummunan laifi wanda ƙalla ne cikin musulunci za ka aikata laifin da ya girma haka. Yanzu kai ɗan adam, kaiwa kai awa da za ka iya questioning na Ubangiji. Allah ya ce ya shar'anta abu kaza, kai kuma ka zo kana ganin bai kamata ba. A antum a'lamu am Allah? Ku mutane ku an mafi ilimi ko Allah? To tun da ya sa shari'a shi ku yarda da ita, ku miƙa ku ce ku miƙa wuya ku ce sami'ina wa ata'ana. Wannan shine tafarkin da magabatanmu na gari suka bi, suka gama da duniya lafiya. Duk abin da aka ce daga Allah yake, kada ka tsaya jayayya ko faɗa da shi. Ka sa hannunka a yi tare da kai. Idan ba ka iya kuma ka koma ka zauna kai kallon masu yi su yi. In ma ka wuce suna yi ka ce Allah ya kyauta. Amma maganar ka shiga cikin masu ƙoƙarin kokowa da abin bala'i ne mai girma. Wannan musamman ga 'yan uwa da kuma abokanai na mata waɗanda za a yi ma kiyoshi. Garuruwanmu sun lalace, ga gidajen otal nan, ga gidaje nan na banza daban-daban, maza suna shiga suna lalaci dare da rana. Wani gurin in ka shige shi ka ga abin da ake yi, sai ka rantsi da Allah birnin Paparoma ne kake. Barna ga ta nan dare da rana ana yi. ‘Ya'yanku ga sunan kun sassako su suna barna dare da rana. Ka binciki ‘ya'yanka, in ‘ya'ya 10 gare ka mata, ka bincika in kana ganin ƙila cikin kayi sa'a kana da uku waɗanda abu dare. Ga barna nan ta yaɗu ko'ina. Mun koma Ingilawa, mun koma Amerikawa. Lalle lalle ne dole ka tsaya ga mata guda sannan ka je wajen neman na banza waje ko? Ko ba haka ne ake yi ba? Sai ka ga mai mata 19 da mai mata 20 waje. Yana ta bubukuwa wanda zai kawo ta biyu gida, ana ta bala'i, don me zai kawo ta, don me zai mi? Ka tuna fa wannan rayuwar fa barin ta za ka yi, mutuwa za ka yi. Laifin zina guda fa baka san iyakar girman shi ba. Annabi aka gwada ma yadda ake ma mata malalata azaba gobe kiyama.
Kowacensu an sarkahe ta, an yi hangin ɗinta, ƙarfe ne aka sa ƙugiya, sai a soka ga nononta sai ya fito, a soka ga wannan nonon ya hude sai ya fito, tana tsirara, sannan sai a yi hangin ɗinta, nononta ne ke janjalimbu tana suke riƙe da ita. Sannan kuma ga su cikin wuta, wutar da babu dutsen da za ka jefawa ya kai ƙasa gare ta face ya narke ya koma ruwa. Babu ƙarfen da za ka jefawa cikin ta gabanin ya kai ƙasa face ya narke ya koma ruwa. Sannan mutuwan nan tana biye da mu dare da rana. Sannan lalacin ya girma ya kai ga matan aure ma ga sunan sun fito lalaci ake yi da su. Mutum ya mallaki miliyan 100, mata ɗaya ke gare shi, amma yana da 10 waje. To wannan ya saba ma shari'ar Allah. Kuma wannan Yahudawa sun ci nasara akan mu fiye da yadda suka ci ga Ingila, Amerika da waɗancan ƙasashen. Domin waɗancan ƙasashen ba su bar auren mata biyu, uku, huɗu ba sai fa da aka sa musu doka in kai a kama ka, sannan suka daina. Mu ko babu wata doka, da kanmu muke faɗa da abin. Sannan muna goyon bayan lalaci. Lalatacce wanda ka san shi yana neman mata shine za ka je yana ta suka, yana ta aibantawa. To gaskiya kuskure ne wannan, al'ummar musulmi a yi ƙoƙari a gyara. Don haka mutane tsakanin masu ridda cikin wannan lamarin da waɗanda suka kusa ga kai gare da ƙafa guda tana bisa layi, guda tana bayan layi, kaɗa babu su afka su ma su yi tasu riddan. Duk wanda ke ganin wata shari'a da Allah ya shar'anta ba ta kamata ba, wallahi ba musulmi ba ne. To sannan ɓangare na biyu na tambayarta, mun dai ta bayani kan sihiri ko? Da irin aibi da illa da ke ga sihiri. Da yawa daga cikin malaman musulunci akwai waɗanda suke ganin da an kama mai sihiri a kashe shi. Sannan duk wanda ya jema mai sihiri, duk wanda ya jema mai sihiri, ya mai sihiri, ko kuma mace ce ta jema mai sihiri, masu duba su yi mata bugun ƙasa su gano mata cewa auren nan muƙaddari ne ko ba muƙaddari, sai ta kwana 40 tana sallah Allah bai amshi ko ɗaya ba. Wa ya faɗi haka? Ni ba ni na ƙirƙiro na faɗi ba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka wanda abin biwa daɗi ba, Annabi ya faɗi, ni ba ni na faɗi ba. Don haka kada ya gaba da ni, ni ba zan yi gaba da shi ba. In gaba zai yi da Annabi don shi ya faɗi. Don haka a shafe maganar zuwa bokaye, ‘yan uwa musulmi, duk abin da kake nema akwai addu'o'in da za ka karanta Allah ya maka shi. Boka da aljanu yake aiki. Akwai aljanin da ke da ƙarfi da iko da buwaya irin ta Allah? To me yasa za ka bar Allah maɗaukaki, mai ƙarfi, mai izza, mai buwaya, ka koma ma wani na ƙasashe daga cikin bayi? Shi kai ne aljanna yana da buƙatocin da bai iya biya ma kai ne. Sannan kai ɗan adam ma Allah ya fifita ka akan aljanin, amma koma baya ne ka koma kana neman buƙata gare shi. Don haka ta wannan ɓangaren sai a yi ƙoƙari a kiyaye. Ɓangare na uku na cikin tambayarta shine rashin imani don ɗai ƙoƙari hana abin da Allah ya halatta da shari ki mai da mijinki baya ko? To gashi Allah ya sa ya yi auren, sai kaka kuma ya yi auren, ga ki ga abokiyar zaman kuma ga talaucin da ke kira nan. Don haka sai ki ta istighfari, ki nemi gafara ta don ke cuta mishi ko? Ki nemi gafara ta.
Ke kika yi ko malamin don Allah ya gwada miki shi ke da iko. Malamin wanda maimakin ki kai buƙata ga Allah, ki kai kuka ga malamin, to malamin ya mutu. Da malamin ko kuma bokan yana da ƙarfi, yana da buwaya da izza, yana mutuwa? Ai da sai zama hayyul la ya mutu. Amma kuma gashi ya mutu. Ya nuna miki kenan gajiyayye ne, bawa ne, shi ba kowa ba ne, a rayuwar shi ma ba ga hannu ne take ba. Ina manya-manyan aljannu ne, me yasa da mala'ikin mutuwa ya zo ɗaukar rai ne ba su zo suka tare ba? Sannan ya faɗa miki aure muƙaddari ne, ya san gaibu kenan ko? To ai da ya faɗa miki ya ce ran kaza zan mutu, kada ki wuce ran nan, in ya san gaibi. Kuma wannan abin ban takaici da yawan mutane suna bisa gare. Ba wai matan aure kurun ba, ba masu neman miji ba. Wallahi za ka ga 'yan kasuwa ne, 'yan siyasa ne, ma'aikatan gwamnati ne, 'yan komi ne, ko ina ka lalaba za ka tarar da cewa ana bibiyar irin waɗannan mutanen. Ga hanyoyi masu sauƙi waɗanda Allah ya ce ku kire ni in karɓa muku, ku kire ni in karɓa muku. Yanzu da Allah ta roƙa ana wayo gari ta zo a ce mata Allah ya mutu. To wanda ta roƙa biyan buƙata ya mutu. To mafi kyau ta cin mai lahira sai ba ta makarin maganin ta dawo duniya sai ta yi. Kun ga wannan abin ba daidai ba ne. Matsalar ta sai ta je ta yi ta istighfari, sannan ta yi ta karantun addu'o'i, shi ma mijin a ba shi addu'o'i ya ta yi na tsari zuwa ɗan lokaci kaɗan, insha Allahu ta'ala Allah zai janye musu wannan abin wanda ta jefa su a ciki, sai zama wa'azi gare ta. Gobe in ta haɗu da wasu mata gidan biki ko wani guri, sai ta riƙa faɗa musu ga kuskuren da ta yi, in akwai mai nufin yin irin shi to ta kama kanta. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Sai tambaya ta biyu a gurguje, ita wannan tana cewa malam don girman Allah ina buƙatar addu'a, a taimaka min da addu'a a cikin waɗannan kwanakin da kai da duk mutanen da ke sauraron tafsir, a roƙa min Ubangiji ya ban miji aure na ƙwarai wanda zan zauna a gidansa har abada. Ko malam don Allah kada a yi min cikin kullihi, a yi min daban, wallahi buƙaci nake da aure malam. Kuma malam don girman Allah ka taimaka min da addu'a har cikin sauran ibadodinka, kuma har da Malam Abdulkayyum ya taimaka. Ku saurara. Wallahi wata ɗalibarsa ce a institute ke cikin wannan halin na buƙatar Allah ya bata mijin aure, don Allah ina baran addu'a duk an ka zauna tafsir ko majalisin karatu. Ta muna roƙon mata Allah da ire-irenta duk Allah ya ba su miji na gari. Akwai mazaje waɗanda irin ta ko? Su kuma Allah ya ba su mata na gari. Allah kuma ya ba su ikon yin adalci, ya kuma ba su zaman lafiya, ya ba su abin ɗaukar lalura.